Kamar yadda masu magana ke cewa, komai nisan jifa ƙasa zai dawo, kuma ƙarshen tuka tiki tik. Ba shakka duk irin soyayyar da ke tsakanin Amurka da Isra'ila wataran sai ta watse. Ta iya wataran ma kaga ana yakar juna, kamar yadda soyayya tsakanin Rasha da Ukraine ta juye ta koma ƙiyayya. Wannan sanannen abu ne a cikin siyasar duniya. Haka zalika sanannen abu ne a sunnar wannan rayuwa din, masoyi yana iya juyawa ya koma makiyi, makiyi yana iya juyawa ya koma masoyi, musamman idan ya kasance an gina wannan soyayya ba bisa tafarkin Allah ba, ba gina ta bisa adalci ba, an gina ta a bisa taimakekeniya da juna wajen shan jinin wasu tare da zubar da jinanin wasu. Kowa riga ya san yanda Trump bayan ya karɓi mulki yake lalatu ga Netanyahu. Zuwan Netanyahu na farko ƙasar Amurka ya yi masa kyau. Maganar suka tattauna sun masa daɗi, don maganganu ne da 100% suke mara masa baya akan kisan kiyashi akan Gaza tare da yunkurin ganin bayan Hamas game da karfafar daular Isra'ila. To a wannan karan ma White House ya gayyaci Netanyahu, inda Netanyahu din ya isa Amurka cikin farin ciki da nutsuwa, yana sa ran jin abin da zai faranta masa rai. Musamman gabanin tattaunawa din, gabanin wannan ziyara, sun yi maganganu masu yawa da Donald Trump, kuma Trump din ya yaba masa akan ƙoƙarin da ya riƙa yi wajen marawa tsare-tsaren siyasarsa baya, har ma ya kira da sauran ƙasashen duniya da su koyi da shi wajen yadda yake marawa Trump baya a cikin siyasarsa da ma ziyartar Amurka da yake yi domin ciyar da tsare-tsaren Turan yamma gaba. Yana daga cikin cika shaidar da Netanyahu yi wa Trump shine ƙara ƙarfafar hare-hare akan Falasɗina da kisan kiyashi a Gaza, domin tabbatar da maganar Trump na zai mai da Gabas ta Tsakiya ta koma wutar jahim, da sauran matsin lamba da ya riƙa yi akan Hamas. Duka yana cikin abubuwan da ya riƙa yi don ƙara samun shiga a wajen wato ko Donald Trump. Haka zalika marawa haraje-harajen da yake kakaba duniya baya da dukkan wani tsari dai da gwamnatin tasa ta zo da shi wanda suka samu saɓani da ƙasashen duniya irin su Faransa da sauransu, shi fa Netanyahu madadin a samu saɓani da shi mara Trump baya yi. A haka ya shiga White House yana sa ran za a tattauna da shi akan wannan. Daga cikin abubuwan da yake sa rai, yana sa ran Donald Trump ɗin zai ƙara jaddada masa ƙudurinsa na mara masa baya akan karya lagon Iran da yaƙar Iran ɗin tare da hana ta yunƙurinta na samar da makamashin nukiliya. Haka zalika ƙoƙarin ci gaba da kisan kiyashi a Gaza da mamayar Gaza ɗin da mai da ita wata ɗan takaitacciyar wato ɗan takaitaccen gurin shaƙatawa. Haka zalika yaƙar Syria da yaƙar Turkiya da sauran yankuna da Netanyahu yake da burin wato yaƙar su domin hidimtawa wato daular Yahudawa. Wannan yana cikin abin da aka ce yana buri. Daga cikin abin da yake buri akwai wato kulla alakar diflomasiya da Saudiya. Duk yana cikin abin da yake mafarkin za su tattauna. Amma yana zuwa White House sai Trump din ya watsa masa ƙasa a ido, yayi halin nasa, ya nuna masa akasin abin da yake zato. Inda ta ake a nan Donald Trump din ya nuna wato Netanyahu cewa ya yanke shawarar ranar Asabar ɗin nan mai zuwa, duka duka kwanaki 4 suka rage, zai gana da shugaban ƙasar Iran. Za su tattauna akan wato shirin samar da nukiliya ga Iran. Wanda wannan wata bulala ce mai zafi wato Trump din yayi wa Netanyahu. Ba shakka dole wannan bulala za ta yi masa zafi, kasancewar wannan shine karo na farko da Amurka din ta amince za ta tattauna da Iran gaba da shirye-shiryen samar da makamashin nukiliya gaba da gaba, akasin da take yi ta bayan gida. Kuma ko a baya idan Iran Amurka ta yunkuro za ta tattauna da Iran, da zarar Isra'ila ta nuna ba ta so sai Amurka ta janye. Haka ce ta faruwa har zuwa lokacin Biden. To amma yanzu Trump ya gaya masa ta hanyar da ba zai iya dakatar da shi ba, kai tsaye ma ya sa a lokaci kusa-kusa shine ranar Asabar za su tattauna. Wannan ya ɗauki hankalin duniya, ya janyo masu ra'ayoyi suna tofa albarkacin bakin su. Wasu na ganin cewa wannan ba wani abu ba ne ba, wata yaudara ce ake so a shirya ta ci gaba da yin abin da ake na kisan kiyashi, domin tun farkon fara wannan yaƙi zuwa yanzu, da lokacin da suka fito da wani tsari na diflomasiya da ya ɗauki hankalin duniya wanda yake kama da samar da sassauci ga Falastinawa ko yake kama da samar da maslaha ko sulhu da su, ko kamar misali su ce a tsagaita wuta, sai ka ji sun kashe wani. Misali a lokacin da suka kashe Hassan Nasrallah, ba su jima da sanar da cewa suna so a tsagaita wuta ba, aka kashe Hassan Nasrallah din. Misali dawo da yaƙin Gaza da warware alƙawarin da Isra'ila ta yi, ba a jima da fara tattaunawa da Trump ya ce ya amince su yi da tsakaninsu da Hamas ba, har ya tura wakili suka tattauna, sai kuma gashi an dawo an ci gaba da wannan yaƙin wanda bai ga kashe wasu daga cikin jagoran Hamas. Da wannan ne wasu ke ganin wannan ba wani shiri ne na yaudara, wata drama ce kawai da aka shirya za a saka nuna kamar shi Netanyahu bai ji daɗin hakan ba, har a wajen tattaunawa ya nuna wata damuwa, shi kuma Trump din zai jajirce ya ce a yi tattaunawar, amma akwai wani shiri na yaudara a ƙarƙashin ƙasa. Daga cikin abin da za su iya ƙarfafar ra'ayin masu wannan fahimta din, yanda ita kanta Iran din take ikirarin cewa fa zai wahala ta amince a yi wannan tattaunawa, kamar da mai magana da yawun Iran din ya ce da wahala Iran ta amince da wannan zama a yi shi kai tsaye tsakanin shugaban ƙasar Iran da na Amurka. Ma'ana ko da Iran za ta amince sai dai a tattauna ta bayan gida, saboda suna gudun yaudara daga janibin Amurka. Ba shakka wannan ko ba bakon abu ba ne, yaudara sifa ce tabbatacciya ga mutanen. Wasu kuma na kallon abin ta wata fuskar daban, shine faɗuwar da Trump ya samu ta fuskar tattalin Arziki, musamman kuma bayan da tattalin arzikin Amurka ya samu bayan da ya shelanta wato ƙaƙaba ƙasashen duniya takunkumi. Amurka ta samu matsala, ta samu tangarɗa da ƙasashen Turawan Yamma, kuma hakan ya ƙara bawa China ƙarfi ta ƙara zamewa Amurka barazana. Amurka tana so ta sauƙaƙa wa kanta damuwa ta hanyar wato tattauna da irin kan wato shirye-shiryen makaman nukiliya don su cimma matsaya akan wasu batutuwa da suka shafi kasuwanci, misali abin da shafi iskar gas, wacce Iran din tana cikin ƙasashe mafi girma da suke samar da ita a duniya, ita da Qatar, wanda Amurka in ta farfado da kanta ta wannan fuskar, to za ta iya maye gurbin abin da ta rasa a can, sannan za ta iya karewa kanta kalubalen da take fuskanta ta waccan fuska din. Wani duk yana cikin abubuwan da wasu suka hasashe da ma wasu batutuwa waɗanda babu lokacin ambatan su a yanzu. Wallahu ta'ala alam.
‘Yan uwa, ku biyo mu ku sha mamaki, ku zo ku kalli abubuwar al'ajabi kala-kala. Wato waɗannan ginunukar da kuke kallo a bayan mu, wato dalar Giza ne, pyramid kenan, ko ka ce ma'ajiyin gawawwakin fir'aunai, wanda yake babban birnin Misra, Egypt kenan, wato Alkahira. Wato wannan ginunukar suna Alkahira ne, babban birnin wato Egypt. Kamar da kuke kallo, ga waɗannan ginunukar na pyramid daga waje. To za mu shiga ɗaya daga cikin wato waɗannan pyramid ɗin. Ku biyo mu ku kalli ya ta cikin yake, ku zo ku kalli yadda kabarin fir'aunai yake. To ƴan uwa, kamar da kuke gani, gashi muna shiga cikin ɗaya daga waɗannan pyramid ɗin. Kamar da kuke kallo, duk da tsawon wato wannan gini na pyramid da faɗin da yake da shi, to wannan fa shine iya hanyar shiga ɗin. Wato wannan shine hanyar da suke gangarawa da gawawwakin fir'aunan nasu su kai su wato cikin kabarurrukar su. Kamar da zamu shiga cikin kabarin ku ga yadda faɗin kabarin yake. Wannan shine wato hanyar gangarawa da gawawwakin, kamar da kuke gani. Gashi mu ma muna gangarawa, zamu je har mu shiga inda kabarin ɗaya daga cikin fir'aunar yake. Kamar da za ku gani, ga dai hanyar na gangarawa, gashi muna gangarawa. Ku duba ku gani, ga matakala, ga wani matakala shi ma a gaba dai za mu ci gaba da gangarawa.
Nan mun shigo ciki ne wannan gini mai ɗumbun tarihi. Malaman tarihi suka ce yanzu wannan ginin yana da shekara 4585 daidai. An yi wannan ginin kafin haifuwar Annabi Isa, aka ce da shekara 2560 daidai. Yanzu kuma muna shekara na 2025 bayan haifuwar Annabi Isa. Idan ka haɗa lissafin zai baka shekara 4585, shine shekaran wannan ginin da kuke gani. Wannan ginin yana da abun al'ajabi, duk da daɗewan wannan ginin, duk da kuma wato a ci gaban da aka samu na zamani, duk ci gaban da aka samu na zamani, abubuwan bincike, amma har yanzu wannan ginin bai gushe ba cikin wato abubuwan al'ajabi na duniya. Saboda wannan ginin ya riƙe wato tarihin cewa shine gini mafi tsawo a duniya na tsawon shekara 3800. Shekara 3800 wannan ginin shine gini mafi tsawo a duniya. Sai daga baya ne aka dinga yin wato gini masu tsawo, bayan an samu ci gaba aka dinga yin gini masu tsawo. Dama na daga cikin alamomin tashin alkiyamar da Annabi ya faɗa. Amma wannan gini sun da ya shekara 3800 shine gini mafi tsawo a duniya. A wannan ginin yana da abubuwan al'ajabi, wato block ɗaya ko ka ce dutse ɗaya na wannan ginin aka ce yana kaiwa wato a kilo ton guda, ton 70, ton 70, wato shine fa kilo 70,000 dutse guda ɗaya. To ya aka yi suka jera? Saboda sun jera shi fa tsawon inci wato 2500, tsawon inci 2500. To ya aka yi suka kai wannan abu mai nauyi ton 70,000 suka jera su a haka? To wannan bai gushe ba abubuwar mamaki, abubuwan al'ajabi. To wannan dai cikin ne, kamar da wasu malaman tarihi suke cewa sun yi wannan ginin ne domin ajiye gawawwakin fir'aunai, sun yi ne don ajiye gawawwakin fir'aunai. To nan dai shine mai yiwuwa inda ake ajiye gawawwakin, amma nan zaka ga dogon abu ne, ina jin mai yiwuwa inda suke sauko da gawawwakin fir'aunan ne. Bari har mu ɗauko muku ku ga yadda muka sauko, za ku gani. Gashi nan kamar haka kuna gani. To ta wannan shine cikin dai a haka, cikin ne haka kuna gani. To ga hanyar da muka bi, Muka hauro, afwan, ga wasu Turawa haka suna hoto. To wannan matakala ne da ake bi, za ku gani. Bari har mu ɗan haura, bari wa'annan Turawan su gama haurawa sai mu ɗauko muku insha Allah.
To gashi mu ma dai muna haurawa za mu fita kamar da kuke kallo. To na san wani zai ce to ya bai kalli gawan Fir'aunan a ciki ba. Wasu daga cikin gawakin Fir'aunan sun riga da sun rididdige, sun zama wato a ƙashi da wato ƙasa. Wanda ba su rididdige ba kuma an ɗauke su an kai su gidan tarihi, kamar shi babban Fir'aunar wanda ya yi zamani da Annabi Musa, shi yanzu haka an kai sa gidan tarihi, da wasu dai Fir'aunan suna wato gidan tarihi, saboda su Misrawa dama suna da ɗumbin tarihin cewa sun iya adana gawawwaki na tsawon shekaru. Wato wannan ginin na kabarin wato Fir'aunan nan nasu yana da abun mamakin da aka yi bincike sai aka ga sun gina wannan abun a tsakiyar duniya ne daidai wa daida. Nan gurin da muke wallahi shine tsakiyar duniya daidai wa daida, kamar da masana suka ce ba ƙari babu ragi. Sannan kuma sun yi wannan gini ne seti da wannan tauraro na Orion, wato wannan tauraro mai haske. To suka ce a sama can kuma seti da wannan tauraron suka yi. Kaga ilimin astronomy ma ya shiga ciki. Gashi dai mun fito, ana ɗan zauna haka za ku gani ina hutawa, saboda ba ƙaramin aiki ba ne shiga da fita wannan kabari na Fir'auna.
Kamar da kuke kallo ƴan uwa, ga dalar Giza ko kuma ka ce pyramid ko ma'ajin gawawwakin Fir'aunai a bayana. A haska musu ga ɗaya a gefe kuna gani, ga kuma wani ƙarami, haska musu wannan ƙaramin ma su gani. To daga waje kuna gani kamar ƙananan abubuwa ne, wannan ba ƙananan abubuwa ba ne, sun wato wahalar da malamai bincike, malamai masu bin ƙwaƙwaf waɗannan ginunnukan da kuke gani. Har yanzu duk da abubuwa na ci gaba da aka samu, an kasa gane ya aka yi aka gina waɗannan wato pyramid ɗin. Kuna ganin su kamar ƙanana, wallahi suna da girma ƙwarai da gaske. Block ɗin ko a nan daga nesa sai ka hango kamar ƙarami, sai ka je kusa zaka gane yana da girma ƙwarai da gaske. Akwai block ɗaya ma wanda zaka ga ya kai wato nauyin wato ton 7, wato kilo ton 70. Akwai wanda ya kai nauyin ton 70, shine kilo 70,000 guda ɗaya fa. La ilaha illallah. Kuma abin mamaki, abin al'ajabi, aka ce sun yi wannan ginin ne a tsawon wato shekaru 20 kacal. Shekaru 20 'yan uwa na da kwana 7,300. Sannan aka ce wannan block ɗin ba a nan suka sassaƙe sa ba, ba a nan suka wannan block ɗin ba, sun ɗauko sa ne daga guri mai nisar tafiyar wato kilomita 800. To ƴan uwa, da za mu ƙaddara cewa kullum suna wannan aikin ba tare da tsayawa ba, hawa 12 duk yini aiki suke tsawon wato shekaru 20, da za mu yi lissafin adadin block da aka yi wannan gini, saboda an yi wannan gini ne da block miliyan 2 da ƴan kai fa. Block miliyan 2 da ƴan kai ɗin nan, to da za mu ƙaddara sun shekaru 20 hawa 12 kullum suna aiki ba tare da tsayawa ba, wallahi za ka duba cewa kowane block ɗaya sun yi sa ne a cikin minti 2 kacal da rabi. Minti 2 kacal da rabi, ƴan uwa, ya aka yi suka ɗauko block ɗin nan daga guri mai nisan kilomita 800, duk da nauyi ton 70, kilo 70,000, suka zo suka jera? Kuma a lokacin ba manya-manyan motocin da za su dinga ɗaga musu wannan block ɗin su ɗora musu a sama, saboda sun jera block ɗin nan ya kai wato tsawon inci wato 2,000 da ƴan kai. To ya aka yi suka ɗora? Har yanzu an kasa bincike wa ya ɗora musu, ya aka yi wannan ginin ya yi sauri haka, ya aka yi, har yanzu an kasa ya aka yi suka gina wannan abun. To ƴan uwa, ku duba ku gani, duk da wannan ƙarfin nasu, duk da wannan abun da suka yi wanda har yanzu da ci gaba na zamani ya zama abun kallo, gashi duk nan Turawa ne sun zo ganin abubuwan al'ajabin da ke nan gurin. Ga Turawa ko ta ina zaka gansu. To duk da wa'innan abubuwan al'ajabi da Turawa da ko ina ana zuwa a gani, to yanzu ina suke? Sun zama tarihi. Shi sa wani mai hikima yake cewa aina Fir'aun, ina Fir'auna yake, aina Ad, ina Adawa suke, wa man banal ahrama, ina waɗanda suka gina waɗannan wato pyramid ɗin, ina suke? Duk da ƙarfinsu da fasaharsu, ina suke? Aina man sadu wa shadu wa banau, ina waɗanda suka shugabanci suka gina abubuwa na abun al'ajabi, ina suke yau?
Duk sun mutu. Wallahi ƴan uwa, wannan ya zama izina gare mu, kamar da suka mutu, wallahi mu ma wata rana za mu mutu mu shiga kabari. Ina suke yau? Duk da ƙarfinsu, duk da fasaharsu sun mutu. Wallahi bana shakka mai yiwuwa nan da shekara 100 babu ni, babu ku masu sauraron mu, duk mun shiga kabari. To me muka tanadar wa kabari? Me muka tanadar wa kwanciyar kabari? Me muka tanadar wa wato tsayuwan tashin alkiyama? Me muka tanadar wa yanayin da za a shiga a farfajiyar tashin alkiyama? Yan uwa, wannan ya zama izina gare mu, kamar da suka zama tarihi, mu ma wata za mu zama tarihi, duk da sun fi mu fasaha da ƙarfi da komai, gashi yanzu babu su. Muna fata Ubangiji Allah ba mu ikon yi masa biyayya. Ubangiji Allah madaukakin sarki muke roƙo da ya kyautata mana ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.